Ya kamata mu riƙa saba wa cewa tambayoyin su riƙa alaka da darasin, ina ga zai fi ba da fa'ida da yawa. Na'am, bismillah malam.
Na'am, cikin darasin da muka yi. Na'am, faɗi bismillah.
Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Bulugul Marami, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa innal ma'a, ina cewa dai ruwa dai tsarkakakke ne, babu abin da ke nan.
Eh. Eh.
Ya na su to wasu malamai suna kawo cewa wai za ka iya kai wanka ko da sabulu ko akwai sabulu ma ruwan sabulu ya taɓa za ka iya.
Ai da ba sai ka kawo wannan hadisin ba, sai ka yi tambayar ka waccan. Kaga dai ba za ka yi mun dabara ba. So kake ka tambaye ni ta hukuncin yin wanka da sabulu, wannan kuma tambaya ta an yi tuntuni, ta riga ta wuce tun bara. Ko ba haka ba? Na ce bai.
Ka yi magana akan na Akhdari cewa sai dai ɗan abin da ya canza.
To.
Ya same
Wannan zai tambaya ka na tabbatar ka taɓa jinta. Ba yau ba ka taɓa jinta dama can aure. Ba za ka mayar da ni baya ba, ci gaba. Eh.
Mutane suna magana kan ruwan motsa karwa nan.
Akan me?
Ruwan motsa karwa nan. Ruwan motsa karwa. Na famfon wannan wanda ake ya canja kala har kana ji kuma wari sa. Wai suna cewa Eh.
Ruwan famfo. To. Yana canjawa saboda me? Saboda abin da aka sa a cikin alimu ko dukkan wani sinadari da zai. Ba komai, za ka iya rawar da shi. Ba komai a kanka. Wato su malamai suna kasa ruwa gida uku ne. Tahurun tahirun najis. Tahurun tahirun najis. Haka suke kasa shi. Idan sun ce tahur, ruwa da yake mai tsarki kuma zai iya tsarkakewa. Shi ne ruwa da yake garai ba abin da ya garwaye da shi. In ma akwai abin da ya garwaye da shi, to abin da yake na matabbacinsa ne, kamar da garwaye da ƙasar wurinsa ko taɓo ko laka, wannan duk ba komai. Tahur ne, mai tsarki ne kuma za ka yi amfani da shi cikin ibada. Tahir shi ne ruwan da yake mai tsarki suka ce amma baya tsarkakarwa, kamar ruwan da ya haɗu da madara ko ya haɗu da gari ko ya haɗu da fetur ko kananzir. Najis ruwan da ya garwayi da najasa ta yadda har warin najasar ko kalarta ko ɗanɗananta ya bayyana, shaƙenta ya bayyana a kai, a ɗanɗananta ya bayyana a kai. To kaga wannan najis ba za ka yi alwala da shi ba, za ka yi kowane irin abu da shi ba, ko ma abin nan. Tahir shine suka ce yustamalu fil adat wa la yustamalu fil ibadat. Tahur shine yustamalu fil ibadat wal adat. To waɗansu malaman ba su yarda da nan kasan ba, sun kasa ne gida biyu kawai. Cewa ruwa gida biyu ne, ko da ya zanto tahur ko ya zanto najis. Duk ruwan da ba najis ba tahur ne. Ma'ana ruwa idan ya garwaye da abin da yake mai tsarki, ruwa ne ya garwaye da madara, ya garwaye da man fetur da kananzir, shikenan yana nan a matsayinsa na ruwa mai tsarki, za ka yi alwala da wanka da shi, ba abin da ya dame ka. Matuƙar sunan shi ruwa. Abin da za ka kalla, madaran nan da fetur ɗin nan da suka shiga cikin ruwan nan sun ƙwace mashi sunan ruwa? Matuƙar ba su ƙwace mashi sunan ruwa ba, to yana nan sunan shi ruwa. Ruwa da warin kananzir, ruwa mai warin fetur, ruwa mai madara a ciki, ruwa mai kaza, sunan shi dai ruwa. Tunda ba a ƙwace masa sunan ruwa ba, za ka yi alwala da shi. Amma da abin ya shiga ciki ya yi yawa ta yadda har ya ƙwace masa sunan ruwa. Yanzu misali zoɓo rodo, aka haɗa zoɓo rodo a gidanka, kowa riga san cewa wannan kalar da ta yi yawa haka da abin da aka sa na zaki aka haɗa shi da shi ya ƙwace mishi mai sunan ruwa, ya zama wani sinadari na sha daban. Tunda baka iya cewa duk ɗaya ne shi da zoɓo rodo. Da haka in ka zo sayarwa ma farashin su daban. Idan za a kulla zoɓo rodo cikin ruwa ka sayar bana a cikin leda ka sayar, bana tsammanin ruwa zai zama haka farashin su. Farashin su ma yana shan bambam saboda sinadarin da ke ciki. To kaga wannan abin da aka haɗa shi da shi ya ƙwace mishi sunan ruwa, kaga ba za ka yi alwala da shi ba, ba za ka yi kowace irin nau'i da nau'ikan ibada da shi ba. Amma har kawai jarka ce aka juye kananzir, bayan an juye kananzir sai aka cika ta da ruwa, Idan ka ɗiba gashi kana jin warin kananzir, amma zaka ce ba ruwa ba ne wannan kananzir ne? Bai yawan da zaka ce ba kananzir ba ne, ba ruwa ba ne ba. Sunan shi ruwa mai warin kananzir ko ruwa mai warin fetur, wannan baya hana kai ibada da bisa zance mafi inganci. Shi ne abin da Ibn Hazm ya tabbatar cikin Al-Muhalla, banda shi ma da malamai da dama su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da sauran. Kitabut Tahara na shi in ban manta. Kun fahimci wannan? Yanzu kaga wannan tambayar ka tashi da ciki, ko ka faɗa ko baka faɗa ba, sabulun ne kawai ba zan ce ba. Ko ba shi kenan ba. Amma sai ta shiga ciki. Na'am.
Wani bayani mana zai kara mana dangane da wanda suke cewa ai ɗanɗanon da mutum yake ji ne ma an ce in ɗanɗanon sa bai canjo ba.
To waye ce? Ba shi ne maganar ba? Za su ce an ce, sai ka ce waye ce? Magana ce mai sauƙi, ka gane mutanenmu ne suna da wahalar fahimta, amma dai magana ce mai sauƙi, ba magana ce ta rigima ba. Duk komai na addinin musulunci cikin ruwan sanyi ake fahimtar sa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kasko ne aka kwaba fulawa a ciki, garin fulawa, aka yi gurasa da ita, ya zo ya zuba ruwa a ciki ya yi wanka. Lokacin da ya zo fatahu Makka, sai ka ce mai kuma sahabbai sukan ɗauki ko ma wani irin wanka ya dai wanka da shi. Sahabbai sukan yi amfani da khatmi, al-khatmi nau'i na sabulu a lokacin su, cikin ruwa su kada shi kuma su yi amfani da wannan ruwan wajen ibada, alwala ko wankan janaba. Duk sai me? Saboda haka duk ruwa iri biyu ne, ko dai najis ko tsahur. Duk ruwan da ya garwaye da wani abin da yake asalinsa abu ne mai tsarki, to wannan ruwan yana nan a matsayinsa na mai tsarki mai tsarkakarwa. Kuma sai zanto tufka da warwara ka ce mai tsarki ne amma baya tsarkakarwa. Waye ya ce baya tsarkakarwa? Allah ko manzansa? Ni da kai mun yi tafaki kan cewa mai menene mai tsarki ne, to dan me kace baya tsarkakarwa? Yanzu cewa baya tsarkakarwa da awaci, da ka ce najasa ne sai in yadda baya tsarkakarwa, saboda wannan ni da kai muna da ijma'i a kai, muna da ijma'in malamai don ruwa mai najasa ba zai amfani da shi ba wajen ibada. To amma mai tsarki ne baya tsarkakarwa, ta yaya zai zama mai tsarki yake tsarkakarwa? Ta yaya? Sai dai fa in ba ruwa ba ne ba. Kaga in ba ruwa ba to an garwaya shi da wani abu, garwayawa da ta yi yawa ta ƙwace mishi sunan ruwa. Shine muka basara kamar ka ce kunun zaki, kamar misali zoɓo rodo, kamar dukkan wani abin da zaka hada coca cola da dukkan lemon kwalba ɗin nan, kaga wannan baya ansa sunan ruwa. Ina fata an fahimta. Duk mutumin da ya rantsa ya ce wallahi yau ba zan sha ruwa ba, sai ya sha coca cola, kafara na kansa? Ba kafara a kansa, bai sha ruwa ba coca cola ya sha, ba kafara a kansa. Ina fata an fahimta. Dan kowa ya san coca cola la yatruqa alaiha ismul ma, domin abin da yake ansa sunan ruwa shine suke kira alma'ul mutlaq, ma'ana abin da in an kirayi ruwa wannan sunan zai gaskatu a kansa. Ba wai suna nufin wanda bai takudu da koyo ba, abin da zai ansa sunan ruwa shine kawai. Kaga ruwan da yake ya akwai kananzir a ciki, amma ruwan yayi yawa ta yadda kawai warin kananzir din ake ji. Kai ni da kai duk mun yadda mai tsarki ne. Rigimar shine ni na ce zai tsarkake, kai ka ce ba zai tsarkake ba. Ni da na ce ba zai tsarkake ba, na yadda mai tsarki ne, don haka na hukunta zai mai tsarkaka. Abin da kawai ake so ku yi ittifaki da mutum abu guda biyu, ya yadda sunansa ruwa, ya yadda mai tsarki ne, ka gama da shi. Duk mutumin da yadda wannan abin ruwa ne ba wani sinadari ba ne da mun ba, ko mai tsarki ne, ka gama da shi. Ɗauki kai alwala, ɗauki kai wankan ka, ba wanda ya hana ka a cikin musulunci. In ka ga rigima ta taso bai yarda ruwa ba ne ba, kunun zaki ne, coca cola ce, fanta ce, kaga bai yarda ruwa ba ne ba. Mu ko ba ce mu yi ba da ba sai da me, da ruwa ko kasa sai mu make. To shi bai sallama ruwa ne ba, amma ya sallama ruwa ne kuma ya sallama mai tsarki ne, ai ka gama da shi. Dukkan mutumin da zaka tabbatar masa, ka tabbatar masa da ababen nan guda biyu, ya yarda ruwa ne, ya yarda mai tsarki ne, magana ta kare. Na'am. Eh.
Za a tara su ne a yi sau ɗaya kuma a yi
Duwatsun guda uku mutum zai ajiye su ne, ya ɗauki wannan ya yi amfani da shi, ya ɗauki wannan ya yi amfani da shi har ya kammala. Zai riki gabansa da hannun hagu, dutsen kuma da hannunsa na dama. Bayan ya tabbatar fitsarin ya gama ɗigewa daga jikinsa ne zai amfani da su. Zai kara shi ne jikin gabansa daidai inda ƙofar fitsari ke fitowa. Don koya ya kara shi sai ya ga wani abu ya ɗago, sai ya jefar na biyu na uku shikenan. Wannan shine.
Salamu alaikum. Allah mai tambayan masu
A kan me?
Da annabi yake cewa la hijratu ba'da al-fath walakin.
Eh, wannan hadisi ingantacce. Annabi ya ce la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya. Ba hijira bayan buɗe Makka sai dai jihadi sai niyya. Abinda wannan hadisi ke nunawa, bayan an buɗe Makka baya halatta yanzu ne ce zai hijira daga Makka ya je ina to. Amma baya kore hijira daga wani gari zuwa wani gari daban wanda ba Makka ba. Duk garin da aka hana ka addini ka iya yin hijira ka tafi inda za ka iya yin addini. Amma yana nufin bayan buɗe Makka ai kuma ba za ka yi hijira ka bar Makka ba. Wannan ko ya faru ne saboda da musulunci a farko lokacin da annabi hijira tafi Madina har zuwa lokacin da aka zo fitan Makka, wanda duk yayi imani bai hijira ba ana saukar da zargi a kansa, har ma ana masa alkawari da shiga gidan wuta. أولئك ما هم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون. سنة كوا أكتي أيافي وسبا ولا كأس الله أن يعفو عنهم. Amma wanda ba su barazana ake masa da wuta saboda rashin hijira laifi ne. To da aka buɗe maka dan wannan nauyin kare ya ci gaba da faruwa kan sahabbai, sai annabi ta hijira ta ba'dal fatih walakin jihadun wa niyya. Yace yanzu kuma sai a tafi jihadi, jihadi kan ba ya ce ba har kiyama ta tashi. Wa niyya kuma duk abin da zaka yi kai kyakkyawan niyya, dan sai da niyya ne zaka samu sakamako wajen Allah.
Malam, shi wannan zai rubun haɗawa.
Bari ya gama, bari ya gama, bari ya gama, ina jin ka. Dan me zaka yi hijira daga Saudiya ka zo nan? Da nan da can ina addini yafi ƙarfi yafi gata? Kai nake tambaya. Ai tambayar ka nake, sai ka bani ansa. Kaga dai can gurin addini yafi gata sama da nan gurin. Tunda ko ba komai gwamnati tana fitowa ta ce addinin ta musulunci. Ko constitution din suka ce meye constitution din, sai su baka kofi na Qur'ani. Ko da wasa mutum ya wannan ai ya biya ka. Constitution din sai mika ma Qur'ani. Waɗansu jami'o'i ne na duniya suka rubuto suna son su karɓo ya syllabus na Islamic University na Madina lokacin Bin Baz. Suka ce ana son a duba syllabus ɗin su don a sanya Islamic University na Madina cikin manyan jami'o'i a duniya. Sai ɗauko Qur'ani da tafsirin Ibn Kasir da Bukhari da Muslim da ya ce ga syllabus ɗin mu nan gurin. Da ce wannan shine syllabus ɗin mu. Me kake tambaya? Eh, duka guda biyan ake yi. Eh, eh, uku ko biyar. Eh, a kowanne hoge uku.
Za a iya haɗawa da ruwa da lokaci guda?
Haka waɗansu malaman fiqh suka ce ka haɗa da ruwa da shi atyab, amma in kai ɗaya ma ya wadatar.
Wata da maza da kawai kan kallon.
Na'am. Eh. Eh. In ya bi ka ba za a ce ba ta yi ba. In ya bi ka ba za a ce ba ta yi ba, ta yi. Yanzu wannan abin kana kaddara faruwarsa ne. Mu saurara. Kana kaddara faruwarsa ne. Kaddara zai faru ku zama har mutum 100 sallar ku ta yi.
Wanda da ya ce bai kawo hadisin da ya ce wace ba. Amma wannan abin da yake nunawa, ku lura da kyau, kullum ba da hukunci daban, cewa kuma yanzu in yi ba fita cewa aka yi in na ya halatta ba ta aka yi in na yi mustahabi ba ne ko wajibi. Saboda akwai waɗansu da suke da fahimta haka gajeruwa, idan aka ce abu kaza ja'izi ne, ƙoƙari yake gobe kawai yayi. Yanzu misali an ce ya halatta bin masubuki sallah, wani gobe da gangan sai bari jam'i ya kubuce masa, yanzu samu masubuki ya bi. Kaga wannan shirme ne, duk wanda wannan bai fahimci addini sosai ba. Domin abin da ake magana in ya biya halatta ba ta aka yi ma ya kai matsayin mustahabi ba, ba haka aka ce ba, ko matsayin mustahabi bai kai ba, amma in ya samu kansa cikin matsatsi, himmar sai ya zo riski jam'i sai ya zo ya rasa sai ya bi shikenan. Amma wani da gangan zai bari tun da ana bin masubuki sallah, da gangan zai zama sa gida sai masubuki ya tashi zo bi shi kawai, shi ma dai kawai abin nan haka mutanen mu suke. Dan yanzu wannan tambayar abin da kake cewa mutum ne masubuki ya zo ya bi sallah aka sai ya halatta a bi shi, to kuma shi wanda ya bi masubukin ya halatta a bi shi, shi ma wancan ya halatta a bi shi, shi ma yanzu yaushe dan Allah zaka tsaya masallaci har ka ga waɗannan sun faru? Mutum bai da aikin yi ne har zai tsaya ya ga wannan jone-jonen har wajen ɗoriya 10, kaga ba zai yiwu ba. Kaga in kaga mutane sun yi haka to lalle ba su san matsayin sunnar annabi a wajen su ba, ya suka ƙyale jam'in farko ya wuce su, ba su san lokacin da ake tada jam'i ba.
Na'am.
Wanda kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana maganar a gaggauta a zo jam'i. Allah madaukakin sarki ya ce fastabiqul khairat, annabi ya nuna wajibcin jam'i, ta yaya mutum ya bari har ma bai bi masubukin farko ba sai masubuki na bakwai? Kaga akwai wasa da addini da mutum yayi wannan.
To a nan malam, idan mutumin da ya yi jalimanci sai ya abin nan ya zo yana nafila, sai wani ya zo ya bisa, yaya nashi abin nan?
Shi ne mai farilla mai nafila, bayan da mun gama da wannan cikin karatu kana na aka fara.
Shi ya ja limanci ya ja jama'a.
Ko ma me ya ja ba a ƙarshen sakamako zaka ce yana nafila wani ya zo bin sa farilla yayi ko bai ba. Shikenan magana ta kare.
Malam ya kore ka ba.
Na'am.
Wajen shakar ruwa nan za ka haɗa shi da kuskuren baki ne ko za ka raba?
Za mu karanta wannan a gobe in Allah ya kai mu.
Assalamu alaikum. Shi malam ya halitta in mutum ya sallah.
A jibi ka nake son ce. Eh?
Ya halitta ta sallah masallaci
An yi kaulani tsakanin malamai. Akwai tambayoyi guda biyu lokacin su ya kure, sai su yi haƙuri, zan karanta musu insha Allah daga jibi, da mai tambaya akan kitabut tauhid.